Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zakkata, wanda marubuciya Maryam Digital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Godiya kuma fir ya hana ta furta shi, tana farawa zai rufe mata baki. Dole haka take yin shiru don samawa bakinta hutu. One month later, ta dawo daga school kenan suka yi kicibis da Zee ta rako ‘'yan uwanta za su fice daga gidan. Matsawa ta yi gefe ta raɓe ta ba su dama su wuce don ganin su da ta yi maza. Kallon banza suka mata gaba ɗaya, sannan Hisham ya ce, "Gaskiya anty an cuci kyau. Yanzu ki rasa da wacce za ki yi kishi sai wannan kucakar yarinyar. Shi ma dai wallahi yallaɓai aji ya zube." Ke bar ni kawai. Kai, ka bar ni kawai Hisham. Ni kaina na tsani in buɗe idanuna na ga wannan abar a matsayin kishiyata. Ya rasa wacce zai auro sai 'yar matsiyata almajirai masu neman sadaka. Ki ce 'yar wawura. 'Yar awawura a kawai tsofaffi ce. Dariya zai ta yi ganin yadda Hisham ya keɓe baki. Ta ce sosai tsohon banzan na can ƙauye ya baza ido yana jiran sadaka daga hannun siriki. Maryam da suka tare wa hanya bata san lokacin da ta watsa musu kallon banza ba, ta kalli Zuriya a ɓace ta ce, "Ke da ƙiƙiya, ke da ƙiƙiya, faɗa wa karnukan naki su kauce min a hanya, kuma wallahi duk wanda ya sake zagin ubana sai na zagi nashi." Da mamaki Zee take kallon ta don bata yi tsammanin yarinyar za ta iya mayar mata da magana ba. Sai gashi ta gaza mata magana. Cikin zare ido Zee ta ce, "Ke har kin samu zarar amsa min magana? ‘Yar talakawa." Wani irin yanayi ta gani a fuskar Maryam ɗin da bata taɓa gani ba. Sannan ta nuna ta da yatsa ta ce, "Ki kiyayi kanki, kauce min a hanya, dabba kawai." Kut, amma wallahi kin yi sake, yarinyar nan ta raina ki Zee baby. Ki ci ubanta ta bar miki gidan mijinki. Cewar Haisam, ɗan yayan baban su Hisham ɗin. Ai dole ne wannan Haisam. Mu dai zuba da ita tukunna ta gane cewar ni ba sa'ar ta bace kafin in ƙara mata gudu ta bar min gidan mijina. Murmushi Maryam ta irin na rainin hankalin nan, sannan ta sake mai da fuskarta wannan yanayi mai tsoratarwar ta ce, "Allah ya baki sa'a. Kin san farar aniya laya, haka baƙa ma laya ce. Kowacce kika naɗa, ke za ki ɗaura kayarki. Ku kauce min a hanya." Yadda ta ƙarasa maganar ne ya tunzura Hisham da yake ganin yarinyar ta raina su, tunda take hararar su har da buga musu tsawa. Hannu ya ɗaga zai kai mata mari ya ji wani ɗan banzan shock a hannun nasa. Ihu ya tare da ƙanƙame hannun yana cewa, "Wayyo shekin shogin a hannuna." Kallonsa Maryam ta ja tsaki ta kai kallonta kan Zee cike da tsoron abin da ya faru ga Hisham. Ta kauce kan hanyar. Maryam ta wuce abinta. Sai da suka tabbatar ta yi nisa kafin Zee ta ce, "Hisham, anya wannan yarinyar ba mayya ba ce? Kai, da alama, domin ni fa kullum ina mamakin ƙaunar da yake wa yarinyar nan. Ni fa kullum ina mamakin ƙaunar da yake wa yarinyar nan na hauka. Ashe zuciyarsa ta lashe. Ka ji wani irin abu da na ji a jikina kuwa da ta kalle ni? Wallahi ko ‘yar matsafiya ce sai na ɗau fansa a kanta. Kin ji abin da na ji ne?" Haisam da yake tiƙar dariya ne ya ce, "Ban son cika baki gaye, zo mu cilla kawai. Idan fansar kake son ɗauka ba yanzu ta bar gabanka ba, wallahi bari ka ji. In dai ni ne Hisham to sai na rama." Kai ne Hisham mana, amma dai ka san ba ta kai hannunta jikinka ba ko? Gwara ka rabu da matar soja tun kafin ka ci na jakuna. Dalla, gara kauce ni, zo mu tafi kawai, ba za ka gane ba. Tafiya suka suka bar Zee tana wa Hisham dariya ita ma, ganin yadda gaba ɗaya idanunsa suka yi ja. A kwance yake a ɗakinsa yayin da Zee take kwance a gefensa, amma duk yadda ta so ta ga fara'arsa ta kasa samun wannan damar. Duk wasannin da ta masa don ta ji hankalin shi ya ƙi kula ta. Da ya gaji ma ya ture ta ya juya mata baya ya yi shiru. Har kuka ta masa tana tambayarsa dalilin fushinsa domin bata san me ta masa ba. Kasancewar a ranar ma ya dawo daga Abuja gurin mitin ɗinsa da manya-manyan ma'aikatan kamfaninsa na ƙarafa. Kafin ya iso gidan ma sai da suka yi waya da shi lafiya, da ya shigo ma lafiya lau ya je mata ɗakinta. Har ya ja ta da wasannin da ya saba mata idan ya so kafin lokacin barci ya rikiɗe mata.
Duk baƙin nacin da sanya kula ta haka dole ta haƙura. Dan ƙarshe ma tashi ya yi daga kan gadon ya je kan lilansa ya kwanta. Yana lila kansa. Idanunsa rufe kuma ba magana. Da asuba ne ta ci sa'ar shi da ya je tashin ta sallah, ya ji tana rawar sanyi. Don ba ƙaramin kuka ta yi ba wanda ya ɗauko mata da zazzaɓi. Jin zafin jikinta ne ya sa shi yin magana cikin ɗaure fuska. Ke, me ke damunki? Kuka ta fashe masa da shi wanda ya saka shi yin tsaki. Ya fice masallaci abinsa. Yadda ya bar ta haka ya dawo ya same ta, sake ɗaure fuska ya je ya zauna a bakin gadon. Ya ce, me ya same ki na ce ko baki ji ba ne? Murya na rawa ta ce, zazzaɓi, sanyi nake ji. Bai ƙara magana ba ya shige toilet ya haɗa mata ruwan wanka ya zo ya ɗauke ta ya kai ta toilet ɗin. Ya taimaka mata ta yi wanka da alwala suka fito. Nan ma ya taimaka mata ta shirya ta fara sallah, amma duk abin da yake yi fuskar shi kamar bai taɓa dariya ba. Bayan ta idar da sallar a hankali ta taka duk da tana ji kamar za ta faɗi. Ta je jikinsa a kan lilon ta kwanta ta fashe da kuka. Har ya yi niyyar ture ta da barbare ta da masifa sai kuma ya fasa saboda zafin da ya ji a jikinta. A hankali ya janye ta daga jikinsa ya tashi ya je ya buɗe fridge ya ɗauko mata fresh milk da paracetamol ya dawo ya ɗago ta ya miƙa mata. Ya ce, sha wannan sai ki sha magani. A shagwaɓe ta ce, ni ba na son shan magani. Zan je asibiti su rubuta min allura kawai. Ba za ki je asibiti ba. Kallon shi take yi sosai ta ce, a kan me? Idan ban je ba yaushe zan san me yake damuna? Ƙara ɗaure fuska ya yi ya watsa mata wani kallon ya ce, ciki kike da shi kuma ba za ki sha wani magani ba bayan wannan. Idan kika kuskura kika sha maganin da ya fi wannan ƙarfi kika ture min ciki. Sai kuma ya kwafa ya tashi ya bar mata wurin. Cikin tashin hankali ta zaro idanu da rawar murya ta ce, ciki? Yadda ta yi furucin da ya saka Fawaz juyowa ya dawo kan lilon ya ƙure ta da idanu ya ce, i, ciki ne da ke. Akwai wani abu ne? Har hawaye sun fara taruwa cikin idanunta ta ce, Diya, don Allah da gaske? Taɓe baki ya sannan ya ƙara ɗaure fuska ya ce, idan wannan cikin da ke jikinki ne zan iya faɗa miki ranar da ya samu. Ke ma rashin lissafi ne ya jawo miki haka. Amma tunda kina kokwanto bari in tabbatar miki. Miƙewa ya je ya buɗe wani akwati ƙaramin irin first aid box ɗin nan ya fara cicciro kayan ciki yana bincike. Can ya ciro abin gwajin ciki ya mayar da sauran kayan ya rufe ya taso ya dawo kan lilon ya zauna ya ajiye abin akan tebur ɗin. Sannan ya kalle ta ya ce, je ki ɗauki ruwa ki sha ko za ki iya yin wani fitsarin yanzu. Da sauri ta gyaɗa kanta ta ce, i, zan iya, domin ita dai burinta a ce ba ciki ne a jikinta ba. Don bata shirya haihuwa yanzu ba. Auren da bai kai 4 months ba a ce tana da ciki, ina. Yaushe ta gama cin amarci ma balle har wani haihuwa ya zo. Ita a tsarinta ma ta kai kamar shekara 2 da aure kafin haihuwa. Ɗauke kanshi daga kallonta ya ce, ɗauki wannan robar ki kawo min fitsarin a ciki. Jiki na rawa ta tashi har da goge ƙwalla ta yi toilet ɗin, bin ta da idanu har ta shige toilet ɗin. Sannan ya lumshe idanu. Bai buɗe ba har sai da ta dawo ta masa magana kafin ya buɗe idanun ya sauke a kanta. Sannan ya gyara zama ya karɓi robar daga hannunta. Ita kuwa ta zauna a gefensa tana rarraba idanu ga zazzaɓin da yake ƙara rufe ta sosai. Gwajin farko ya tabbata Zee tana da ciki domin ita ma ɓangaren da ta karanta kenan. Ba sai ya faɗa mata ga sakamakon ba. Cikin tashin hankali ta riƙo hannayensa ta ce, don Allah Diya a zubar da cikin nan, ni dai wallahi ba na son shi. Wani mugun harara ya watsa mata ya nuna ta da yatsa a fusace ya ce, kin ganki? Wallahi ki kiyaye ni. Dama ina cike da ke, idan kika sake kika hargitso Fawaz yanzun za ki gane kuskurenki. Hawaye na bin fuskarta ta ce, don Allah ka yi haƙuri in cire wannan. Nan gaba sai in haihu amma yanzu ban kai na haihuwa ba don Allah. Wani irin tsawa ya buga mata da ya gigita ta bata san lokacin da ta ƙanƙame shi ba. Ta fashe da kuka mai ƙarfi. Da ƙarfi ya janye ta daga jikinsa ya fara magana cikin ihu ya ce, ke har kina tunanin za ki zubar min da ciki ki ci gaba da zama da ni har ki samu wani cikin? To lallai kina buƙatar ganin likitan ƙwaƙwalwa. Dan billahillazi ko da wasa wani abu ya samu cikina sai kin shiga tashin hankali da masifa. Idan kina ganin ƙarya ne bismillah sha-sha-sha kawai mara hankali. Yana gama faɗin hakan ya tashi ya fice daga ɗakin rai a ɓace. Tsabar ranshi na ɓace da ƙyar ƙofar ta buɗu. Can ya zagaya kafin ya shigo ɓangaren Maryam ta babban falonta. Kwance ya same ta a gadonta tana sanye cikin fararen kaya ƙanana, wandon ya ɗan wuce gwiwarta kaɗan. Yayin da rigar ta ɗan sauka a kan wandon. Kanta sanye da farar hula sai zuba ƙamshi take yi. Karatu take yi cikin littafin Nahawul Wahadi kasancewa suna da test yau a school ɗin.
Ta duƙufa sosai abinta tana maimaitawa a fili, idan ta kuma sai ta yi. Kasancewa sun mata nisa sosai a karatun ya sa ba ta wasa, gashi an mata zuƙu an kai ta aji uku, don ma malaminta yanzu Fawaz ya dawo mata da shi yana taɓo mata baya. Juyowa ta yi tare da amsa sallamar da ya mata tana masa murmushi, jikinta ne ya yi sanyi. Ganin ranshi a ɓace, fuskar nan kamar bai taɓa dariya ba. Bakin gadon ya zo ya zauna ya jingina bayansa da fulo ya rufe idanunsa. Ƙare masa kallo tai tana mai nazarinsa, sannan ta tura littattafan gefe ta matso kusa da shi. Ta kamo hannunsa ta ce, amincin Allah da rahamarsa da alfarmarsa da albarkarsa su tabbata a gare ka jarumina. Allah ya samar wa zuciyarka sauƙi da nutsuwa mai ɗorewa. Hankalina ya tashi kasancewar ban san musabbabin wannan sauyi da na gani a fuskarka ba. Idan wani laifin na maka, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Ka ɗauka rashin sani ne ya jawo hakan don Allah. Ta ƙarasa maganar tare da matsa hannayensa da yake cikin nata. Ko ya buɗe idanu balle ya mata magana, hakan ya sa ta sauko daga gadon hankalinta a tashe. Ta durƙusa a ƙasa ta ɗaura hannayenta a kan cinyarsa ta ce, ya Fawaz, don Allah ka yi haƙuri, ko ma mene ne na maka. Na maka alƙawari ba zan sake ba, na tuba, ka yafe min ka ji. Ta ƙarashe maganar muryarta na rawa, da sauri ya buɗe idanu jin muryarta na rawa. Murmushi ya mata ya buɗe mata hannunsa, da sauri ta tashi daga durƙushen da take ta afka jikinsa. Ta ƙanƙame shi ta fashe da kukan sangarta. Hura mata kunne ya fara yi yana shafa bayanta yana cewa, mai zuma ya isa haka. Ni baki min komai ba. Kin san za ki ƙara ɗaga min hankali ne da saurin kukankin nan? Ɗago da kanta tai ta ce, na bari to amma me ya jefa ka cikin wannan hali ya Fawaz? Hura mata kunne ya fara yi yana shafa bayanta yana cewa, mai zuma ya isa haka, ni baki min komai ba. Kin san za ki ƙara ɗaga min hankali ne da saurin kukankin nan. Ɗago da kanta tai ta ce, na bari to amma me ya jefa ka cikin wannan halin ya Fawaz? Murmushi ya fara share mata hawayen fuskar ta ya ce, kar ki damu, ba wani matsala ba ne mai girma, ya wuce. Wani kallo ta masa na ƙasa-ƙasa sannan ta kau da fuskar ta gefe na saƙon sannan ta dawo da kallon ta kan shi ta ce, ka tabbatar? Lumshe idanu ya buɗe ya ce, na tabbatar Mira, to don Allah kar ka sake saka ƙaramin abu ya dame ka irin haka. Kai da kake mai gida kamar wani sarki. Mai Zainab da Maryam ikon Allah. Baban Amrat ta ƙara ce tana wani sheɗamin murmushi har da ɗaga masa gira. Wani irin nishaɗi ya ji a ransa ya ce, kai gaskiya Fawaz ɗan gata ne kai. Wannan gata haka, ka gani? Ai kuma bai dace a same ka cikin ɓacin rai irin haka ba ko? Sosai 'yar albarka, Allah ya ƙara miki albarka. Amin ta ce tare da sake kwanciya a ƙirjinsa, shi ma tuni mayan ƙarfenta ya fara fuske masa nutsuwa, tuni ya fara wasanni da ita sosai. Sai da ta dakatar da shi kafin ya ɗaga ta ya rungume ta ƙam a jikinsa. Idanunsa a rufe yana cikin wata sassan ya ce cikin wata sassanyen murya, Mira, ke yaushe za ki ban baby ne? Shiru tai tana nazarin maganarsa idan ta fahimce shi da kyau. Amaryarsa tana da ciki kenan. Maimakon ta ji haushin cikin amma ita sai kishin mijinta da ta ji ya daki zuciyarta. Don ita ko da wasa ba ta taɓa tuno haihuwar ba ma. Balle ta ji tana sha'awar samun ciki duk da ba ƙin haihuwar ta yi ba. Ita dai bai dame ta ba ne, musamman tsoro da take ji ganin irin wahalar da mahaifiyarta ta sha a haihuwar Idris. Don a lokacin ita ta fi kowa kusanci da ita duk da kasancewarta yarinya a wancan time ɗin. Amma abin na ƙwaƙwalwarta. Danne kishin tai ta shafa kansa ta ce, Allah ne ya san lokacin jarumi. Haka ne, Allah ya baki ku cika min gida don ina son yara sosai Zumati. Amin ta ce tana murmushi ta manna masa kiss a ƙirjinsa kan kwantattun gashin ƙirjin nasa sannan ta ja zip ɗin jallabiyar zuwa sama. Ya daɗe suna hira da ita akan karatunta kafin ya tashi ya fice ya koma ɗakinsa. Bai samu Zainab a ɗakin ba, don haka ya kwanta a kan lilonsa ya ci gaba da lila kansa. Yana shirya matakan tsaron da zai baza wa Zainab. Don Allah na gani yana son haihuwa. Matuƙar ta zubar da cikin nan to kuwa sakinta zai yi, ba zai ko ya sake ta ba zai huce ba, dole ya kare cikin shi. Yana cikin wannan tunanin ya jiyo waƙar Maryama na tashi, saukowa ya daga kan lilon ya ɗauko wayar a kan gado. Ɗagar wayar ya yi bayan ya yi murmushi ya ce, yanzu tarkon ƙarshe zai yi kamu. Cikin mutunci da ladabi yake gaishe da surukin nasa sai da suka gama gaisawa sannan daga can baban ya ce, Idan ka samu lokaci don Allah ina son ganin ka. To baba, insha Allah yau ma za mu zo da Zainab. Cikin farin ciki ya ce to Allah ya kawo ku lafiya, ku gaishe min da Hajiyar. Za ta ji ya ce masa, sannan suka yi sallama kowa ya ajiye tasa wayar. Cikin farin ciki ya tashi ya je ya jawo wata durowa ya ɗauko ƙaramin akwati ya buɗe ya ciro wani haɗaɗɗen ɗan kunne ya jujjuya a hannun shi ya mayar cikin akwatin. Ya ce dole in je in lallaɓa ki Zainabu, mu shirya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.